Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ismail Hamza Ismail Ikara. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka ta Ikara 24 TV channel. Daga cikin shirye-shiryen mu akwai shirin mu na musamman mai suna Farfajiyar Ikara, wanda muke ɗauke muku da muhimmin maudu'i, wato tarihin garin Ikara, tare da babban malamin mu Dr. Malam Abdullahi Tanko Ikara, malami a tsangayar koyar da harshen Hausa ta kwalejin ilimi ta tarayya da ke garin Zaria. Wannan dutse da kuke gani na a jikinsa shi ake kira da Dutsen Lungu. Shi kuma Dutsen Lungu shine asalin kafuwar tarihin garin Ikara. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan shiri, ku sha kallo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Ikara 24 TV channel. Kamar yadda mu faɗa muku, ga mu a fagen shirin Farfajiyar Ikara. Muna gabatar da maudu'in tarihin garin Ikara tare da babban malamin mu Dr. Abdullahi Tanko Ikara. Saboda haka yanzu za ku ji gabatarwa daga bakin shi kafin mu tsinduma cikin wannan shiri na tarihin garin Ikara. Malam, bismillah.
To, a'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A wannan fili na tarihi, sunana Abdullahi Tanko Ikara, madaucin Ikara a matsayin sarauta ta gargajiya, kuma haifaffen cikin garin Ikara.
So malam, yanzu za mu tsinduma cikin shirinmu kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suke kallo kuma suke ji.
Na'am.
Saboda haka yanzu amma za mu fara da mu san asalin tarihin Dutsen Lungu, tunda wasu suna da ji ana Dutsen Lungu, Dutsen Lungu, amma ba su san menene tarihin Dutsen Lungu ba. Saboda haka za ka faɗa wa masu kallo da sauraron mu asalin yadda tarihin Dutsen Lungu yake.
Na'am.
Bismillah.
To, kamar yadda na ce muku, Ikara Allah ya azurta ta da manya-manyan duwatsu. Ba Dutsen Lungu kawai Ikara take da shi ba. Akwai Dutsen Lungu, akwai Dutsen Zaki, akwai Dutsen Ɓauna, akwai Saɓula Wandanka. Kai, duwar watsin da ke Ikara sunayensu in na ce zan kawo su da yawa sai in ci lokaci da dama. Dutsen Lungu shine babban dutsen da ke Ikara, kuma shine tushen samuwar Ikara.
Shine dutse mafi girma dai a Ikara.
Shine dutse mafi girma, domin girmansa ya taho ne a dunkule kuma ita fa a kwance, sannan kuma isaukai gangare, amma tudun ya kai matuƙa. Kwararrafa Sarkin Jukunawa lokacin da izo akan Dutsen Lungu isauka, kimanin shekaru kamar yadda ce maka 300 nan da 'ya'ya sun doshi 350 zuwa kaɗan babu 400 a yadda tarihi bayyana. Da ya sauka akan babban dutse, sai ya kafa fadarsa a nan wurin, fadar Sarkin Jukun. Na tafi da ku kan wannan wuri, na nuna muku inda i katanga da duwatsu akan dutse. Nan ne fadar Sarkin Jukuna, nan yake zaune. Wannan nan ne tushen Ikara, kuma shi ne ya kamar nan ce muku ya haifar da sunan Ikara. A nan i zauna ya mulkinsa na wancan zamani. Daga nan yake tashi ya tafi kai hari ƙasar Kano ya dawo. Akwai wuri da ban je na nuna muku su ba, inda suke ƙere-ƙeren makamansu a can Karofi, kudu da Ikara. Yana nan wurin har yanzu, idan aka je za a ga gawayi da inda uwan makera na Jukunawa waɗanda suke ƙera makamansu. Can ne wajen ƙira, nan kuma dutse fada. Daga nan in sun ƙero makaman suka dawo fada, ga rijiyar su nan a cikin dutse. Rijiyar dutse tana nan a innan suke shan ruwansu. Kogo ne wanda Allah ya halitta shi ya tafi zuɗuɗuɗu ƙarƙashin wannan dutse. Ruwa bai taɓa ƙarewa ba lokacin da zuwa na Jukuna suke. Za a je a ɗebo ruwa su sha, da yake mutane ne matsafa, in an bani dama in yi amfani da wannan kalma, ko kuma in ce sun yi amfani da asararu. Wannan ruwa gashi nan tsatsafowa ike yi, za a ɗebe shi, bai taɓa ƙarewa ba. Nan ne mashayarsu Akan dutsen.
Dutsen.
Nan ne mashayarsu, nan suke ɗiban ruwan girkin su, nan suke yin komai, a nan kuma suke kwana. Amma inda za su kera makamansu yana can Karofi.
Karofin Ikara. Idan ka je zaka ga uwan makera da gawayi da yadda suke sarrafa ainihin ƙere-ƙeren su. Wannan shine tushen wato tarihin dutsen Lungu. Ko na'am.
Allah gafarta malam, su wayannan wancan makera ita ma a saman dutse take kamar yadda
A'a, ita ba a saman dutse take ba, tana ƙasa ne, akan ɗan daurin ƙasa take. Ba su yadda sun yi makera a kusa da su ba saboda tsaro. Ai shi tsaro ya samo asali ne defense, wato ma'aikatar tsaro. Idan ka ce kuma inda kake zaune ne nan ne ma'aikatar tsaronka, to ai wata za in aka kama ma'aikatar tsaronka, ai an kama ka. Saboda haka sai suka tafi can sarƙaƙiya, suka share a Karofi, sai suka yi makera inda suke gyara makamansu na yaƙi.
Su Jukunawa.
Su Jukunawa, wato ma'aikatar zan iya cewa Ministry of Defense ɗinsu, can suka je suka yi ta, da takubbansu da gariyansu da barandaminsu da 'yan bindigoginsu ma irin na ƙira, duk sun sarrafa su duk a can wurin. Bincike ya tabbatar da an yi haka.
So ana gafarta malam, masu kallon mu za su so su ce wayannan Jukunawan musulmai ne ko haɗe suke da musulmai da kiristoci a zamanin daɗin?
Tarihi ya nuna mana cewa wa'ancan Jukunawa ba musulmi ba ne a lokacin da suka zo. Dalili shine, a bayan zamani mai tsawo, ka gane nufi na, da suka tashi daga kan dutsen Lungu suka nausa bayan an yi sulhun yaƙi, dan da suka gama da Kano sun nufi Katsina ne. 'Yar limamin Katsina na wancan zamani, sai mai martaba sarkin Katsina ya samu limami ya ce, "To mu ba bori kai ya hau mana." Sai 'yar limamin Katsina ta ce, "Allan baran ba za a yi haka ba. Yaya gamu da Alƙur'ani, yaya gamu 'ya'yan malamai, yaya gamu da malamai, yaya gashi mun san Allah, sannan za mu bari a zo gidanmu a ci mu da yaƙi?" Saboda haka sai suka tashi tsaye, ta ce ga yadda za a yi, a tashi tsaye da roƙon Allah. Aka yi kwana da kwanaki ana sauke Alƙur'anai, ana roƙon Allah, ana tawassali, ana gaya ma Ubangiji, ana kuka.
Ita
Ba ita 'yan limamin Katsina. Bayan an gama aka yanke yanke, aka gode wa Allah. Maimakon Jukunawa su taso su nufi Katsina, ainihin kwamandan yaƙin sai aka wayi gari ya zama mushi.
Ya mutu.
Ya mutu. Kwamandan yaƙin sai aka tara kawai an wayi gari ne ya mutu.
Kwamandan yaƙin Jukunawa?
Kwarai da gaske, wanda suke shirin zuwa Katsina. Saboda ai roƙon Allah gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To kwamanda ya mutu, yaya kuma za a yi a hari Katsina da yaƙi? Ana fa shirye shiryen wannan ne za a tafi Katsina. Da aka tashi tsaye da wancan roƙon Allah, sai aka wayi gari kwamanda ya mutu na yaƙi. Ana nan kuma sai aka sake samun wa'yansu Jukuna, su kuma doki guda biyu ya yi tsalle da su, su ma sun faɗo sun mutu. Daga nan sai aka ce to yaƙi babu dama.
Duka Jukunawan da A wannan dutse Na Lungu.
Duk Jukunawa. Duk Jukunawa. Kwarai da gaske. To daga nan sai aka ce maimakon a nausa a yi daga Kano a yi Katsina, bari a tashi kawai a koma inda Ukari take a yanzu. Sai suka nausa suka yi gabas, suka nufi Taraba, suka koma can, suka je Ukari ainihin inda suke yanzu, suka haɗa kansu a wurin. Wannan shine abin da ya faru da Katsinawa. Jukuna ba su yaƙi da Katsina ba, amma sun yaƙi da Kanawa. Kanawa in sun koro su, shine ma dalilin da yasa aka samar da Ikara. To kan manta, a wannan dutse na Lungu akwai wani abu, akwai wurin al'ajabi. Wannan wurin al'ajabi ko shine rumfa, rumfar dutse.
Rumfar dutse.
Allah sai ya halicci wani rumfa, irin rumfar da za a iya cewa ga rumfa akan dutse nan, gindinta yana manne da dutse, kuma ta tafi ɗangangan kamar jirgin sama ya zo zai tashi. Saboda haka mutane kamar 100 zuwa 500 za su iya shiga cikin wannan rumfa su ɓuya, kuma ba za a gansu a wannan rumfar dutse.
cikin wannan
Saboda haka Jukunawa sai suka mai da wannan wuri wato wani wuri ne na ɓuya. Dama sun zo Ikara mu ɓuya, to sai suka riƙa shiga nan suna ɓoyewa. To mu yanzu bayan sun gama yayi su sun tafi, to mu yanzu wannan rumfa ta zama mana abin alfahari, musamman yanzu da ake azumin nan. Sai mu je mu shige cikinta, musamman sanda muke yara, mai kwanciyar mu, macizan duk da za su yi ba ruwanmu da su, ba za su taɓa mu ba.
Tana da sanyi.
Tana da sanyi.
Inuwar ta.
Karafiyoyin da ke wurin ba ruwansu da mu, tunda baka kula mutum a halitta ba, ina ruwanta da kai? To ka ji bayani.
To ala gafarta malam, masu kallon mu za su so su ji daga lokacin da Jukunawan nan su tashi daga wannan dutse, shin garin Ikara daga nan ya ci gaba da yaɗuwa da mutane, ko kuwa Garin a haka ya tsaya?
Na'am. To, bayan Jukunawa sun tafi inda suka je, wato Taraba ko Ukari, ai tun a wancan lokaci da suka tafin nan, to ba a sake an sami abin da Bahaushe a Bature yake kira break, abin da motsi, wato an samu tsaiko.
An samu tsaiko.
Eh, dalili shine bayan Jukuna sun tashi, to babu sauran waɗansu mutane a wannan wuri, tunda lokacin ya yi tsawo, tunda lokaci ya kai shekaru 350 zuwa da 60 kaɗan ne, bai fa kai 300 ba. A wannan lokaci su sun tashi, dama abin da ya kawo su ɓuya, to sai suka tashi. Amma akwai dangogi ko kuma maƙotan wannan wuri na Ikara a wannan lokaci, kaman Ɗanlawal, kaman Jibis, kaman Gadas, kaman Haskiya, kaman ma tsohuwan ma, duk sun girmi Ikara tun a wancan lokaci akwai su. To da Jukuna suka tashi suka tafi, bayan an samu shekaru kamar 100 ko kuma kusan haka, ko kuma dai lokaci mai tsawo, daga cikin wa'ancan Jukunawa sai aka ce wani mutum shi kuma ya taso ya sake dawowa, don ya san wannan wuri bai ɓace masa ba, ya sake dawowa wannan wuri.
Shi ɗan uwan wa'ancan
Dan uwan wa'ancan Jukunawa. Da idawo sai iga shi kaɗai ne ya zauna. To lokacin da idawo ya tarar da mutane a gindin dutse suna zazzaune, wato kamar unguwa unguwa haka, tsalli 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 tsalli. Sai ya wuce su, sai ya tafi ya hau wannan dutse babba, wannan dutse na Lungu. Sai ya hanga, sai ya hango wani babban dutse a gabansa, sai ya je wancan dutse, sai ya sallama. Kaga wannan ya nuna cewa shi musulmi ne.
Shi musulmi ne ƙwarai.
Da ije yi sallama a wancan dutse, sai wani mutum, ashe ba ma guje ne, kuma shine sarkin Ɗallawan, ana ce da shi Zaki. Sai ya ce, to ai wannan sallama ni ba za ta a wannan kalma da ka faɗa ba nan ne muhallinta ba.
Shi wannan ba ma guje akan wannan dutse yake a zaune?
Eh, a kan wannan dutse yake a zaune. Sai ya ce, ba ni za ka wannan sallama ba, ka koma wajen wancan dutse, ka sauka ƙasa, akwai mutane ƴan uwanka.
Shi dutsen Lungun da ya fito kenan.
Eh, to ka koma kudu da shi, akwai ƴan uwanka, in kai wannan sallama su za su amsa maka. Sai ya dawo, da idawo isa same su, sai i sallama. Sai suka ce, yawa alaikum salamu, daga ina, kaza kaza, ai ni dan uwanku ne, kaza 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 haka dai. To shikenan, to na zo ne in zauna tare da ku. To a cikin wa'ancan mutane, tambaya a nan ita ce, shin a cikin wa'ancan mutane ne ita ras? Mu a tunaninmu a nan ne aka samu Magaji Abubakar, a wancan mutane da ya taras.
Wancan mutane ne ya musu sallama.
Eh, suka ansa, a nan ne aka sami Abubakar a cikinsu. Wasu kuma suna cewa a'a, shi kanshi shine Abubakar ɗin.
Shi kanshi da ya zo ya sallama.
Eh, to saboda haka, amma ni tarihi ya fi ƙarfafa zaton cewa mutanen da ita ras a nan aka samu Abubakar.
A cikin waɗannan mutane
da ita ras. Saboda haka a nan ne sai aka samu sarki, ya zama sarkin Ikara na farko.
Shi Abubakar.
Eh, shi Abubakar. Wannan shine ainihin sarautar Ikara ta farko da ta tashi daga hannun ko kuma gidan Abubakar wanda ake kira Magaji, a wa'annan mutane da aka same su a gindin dutse.
Su wannan Jukunawa.
Su wa'annan da mutane da wannan mutumi ya zo ya same su a gindin dutse.
Su waɗanda ya samu ya musu sallama.
Eh, kuma waɗansu suna cewa a'a, shi da izo ɗin nan dai dama ya san Ikaran, da ita fi idawo ya san wurin, shine ya dawo har ya je wajen sarkin Ɗallawan Zaki, ya ce ya dawo wajen waɗannan zai tare da ƴan uwan shi a ƙasa. To da idawo shine Bajukuna, shine ya zama shine Magaji Abubakar ɗin. To Allahu a'lam. Wannan tarihi kaga ya harshen da To koma dai menene, ita Ikara daga wannan lokacin ne tarihinta na biyu ika
Ya harshen. Daga nan ne dai.
Daga wannan ne aka samu usulubin Ikara na biyu. Dan ita dama na gaya maka tarihi biyu take da shi, hawa biyu, da wancan kafan Jukunawa da kuma wannan lokaci na Magaji Abubakar.
Ƙwarai da gaske.
To tun daga wannan lokaci na Magaji Abubakar, Ikara ta dinga haɓaka, ta dinga haɓaka, ta dinga haɓaka. Yau ga Ikara ta zama abin da ta zama. An fahimce ni?
An fahimta.
To wannan shine bayani.